Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin tarihi. Kuma a yau za mu kawo muku tarihin Alhaji Abubakar Tafawa Balewa, farkon firaminista kuma shugaban gwamnatin Najeriya a tarihi. Shi dai Alhaji Abubakar Tafawa Balewa ya kasance ɗaya daga cikin manyan siyasar Najeriya wanda suka yi gwagwarmayar ƙwato wa Najeriya 'yancinta. Ya kasance mataimakin shugaban jam'iyyar Mutanen Arewa, wato Northern People Congress, kuma ya zama Prime Minister, wato shugaban gwamnatin Najeriya, daga shekara ta 1957 har zuwa shekara ta 1966, lokacin da aka yi masa juyin mulki aka kashe shi. An haifi Abubakar Tafawa Balewa shekara ta 1912 a garin Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi a yanzu. Mahaifinsa shine Yakubu Ɗanzala, wanda ya kasance hadimi a gidan hakimin Lere da ke masarautar Bauchi. Shi dai Abubakar Tafawa Balewa ya fara karatu tun yana ƙarami a makarantar allo, inda ya koyi karatun Alƙur'ani. Daga bisani kuma ya shiga makarantar lardin Bauchi, wato Bauchi Provincial School, domin fara makarantar boko. Daga shekara kuma ta 1928 zuwa shekara ta 1933 ya halarci kwalejin Katsina, wato Katsina College, inda ya samu shaidar koyarwa ta teaching certificate. A shekara ta 1933 Abubakar Tafawa Balewa ya zama malami a makarantar middle ta Bauchi, wato Bauchi Middle School. Daga bisani kuma aka ɗaga likafarsa ya zama shugaban makarantar, wato school master. Lokacin yana shugaban makarantar ne aka kawo muhimman malamai zakakurai, 'yan kishi, 'yan gwagwarmaya wanda suka koyar a makarantar. Waɗannan malamai sun haɗa da Malam Aminu Kano, wanda ya zo daga lardin Kano, sai kuma Malam Yaya Gusau, wanda ya zo daga lardin Sokoto, da sauransu. A ƙarƙashin Malam Abubakar Tafawa Balewa, waɗannan zakakuran malamai 'yan gwagwarmaya sun kafa ƙungiyar Bauchi Improvement Association, wato ƙungiyar cigaban Bauchi, kuma sun yi amfani da wannan ƙungiya domin wayarwa da matasa da kuma al'ummar ƙasar Bauchi ko lardin Bauchi da sauran sassan arewacin Najeriya a kan su farka domin fara shirin nema a kansu 'yanci. Don haka ne masana tarihi suka fara cewa Bauchi Improvement Association, wato ƙungiyar cigaban Bauchi, ita ce farkon ƙungiya ta fafutukar neman 'yanci, ko a ce ma ƙungiya ta siyasa wadda aka fara kafa a arewacin Najeriya. Alhaji Abubakar Tafawa Balewa ya fara harkokin siyasa gadan-gadan, inda ya shiga jam'iyyar Mutanen Arewa, wato NPC, kuma an zaɓe shi ɗan majalisar jihar Arewa da ke da a Kaduna a shekara ta 1951. Daga bisani kuma jam'iyyarsa ta Mutanen Arewa, NPC, ta samu rinjayen kujeru a Najeriya. Don haka ne gwamnatin mulkin mallaka ta wannan lokaci ta naɗa shi shugaban gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin gwamnatin Ingila, wato Prime Minister under the colonial government, a shekara ta 1957. A shekara ta 1960 kuma Alhaji Abubakar Tafawa Balewa ya jagoranci karɓar wa Najeriya 'yancinta, inda ya gabatar da jawabi a birnin Legas, kuma ya karɓi mulki da 'yancin Najeriya daga hannun wakiliyar sarauniyar Ingila wadda ta zo taron, wato Princess Alexandra Kent. A wannan taro Alhaji Abubakar Tafawa Balewa ya yi jawabi mai ratsa zuciya, kuma ya tabbatar wa da 'yan Najeriya da sauran 'yan Afirka cewar lokaci ya yi da baƙar fata zai samu 'yanci a duk duniya. Bayan samun 'yancin kai, Alhaji Abubakar Tafawa Balewa ya ci gaba da zama shugaban gwamnatin Najeriya, wato Prime Minister, kuma ya bujuro da tsare-tsare wadda ƙasa ta ɗau layi ta fara ci gaba, har ta kai Najeriya ta shiga sahun wasu ƙasashe guda uku wanda ake ganin wuyansu zai kai kauri kuma hannunsu zai kai tsaiko, za su kai wani mataki na ci gaba har su gogayya da sauran manyan ƙasashen duniya. Waɗannan ƙasashe kuwa su ne Najeriya, Brazil da Malaysia. Kuma an ci gaba da gina Najeriya a lokacinsa, sai dai kash, sakamakon juye-juyen zamani da rikice-rikicen siyasa da kuma rikice-rikicen ƙabilanci da suka dinga faruwa bayan samun 'yancin kai, gwamnati ƙarƙashin jagoranci Alhaji Abubakar Tafawa Balewa ta ci gaba da haɗuwa da ƙalubale.
Wanda hakan ya janyo juyin mulki a ranar 15 ga watan Janairu na shekara ta 1966. A wannan juyin mulki, sojoji, matsakaitan sojoji 'yan kabilar Ibo ƙarƙashin jagorancin Chukwuma Nzeogwu sun hallaka manyan 'yan siyasa, ciki har da Alhaji Abubakar Tafawa Balewa. Sun hallaka shi, kuma sun hallaka Alhaji Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, shugaban gwamnatin jihar Arewa, wato Premier of the Northern Region. A wannan juyin mulki dai, masana tarihi sun tabbatar da cewa ya kasance juyin mulki na ƙabilanci wanda 'yan ƙabilar Ibo suka gudanar, kuma ba su kashe shugabanninsu ba, sai suka kashe shugabanni iya na arewa, shugabannin siyasar arewa. To dai sai dai mu ce Allah ya ji kan Alhaji Abubakar Tafawa Balewa, ya kyauta makwanci.